Mu fa maza da kuke ganin mu fa, cikin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya mana, akwai fa san magana mai daɗi. Shugaban malamai, akwai gyara a magana na? Ma Mustafa ya ce ko alama. Ai duk matar da bata iya magana ba, to ki tabbata cikin waɗanda auren su ke gab da mutuwa akwai ki a ciki. Ki ma je ki koyi magana. Duk sanda zaki magana da mijinki, ki dinga tantance abin da zaki gaya mishi. Amma wasu daga cikin ku, yanda ka san dillaliya wata haka za ta auka wa mijinta magana. Duk maganar da zai sai ta aika mai da bakan magana. Ya shigo cikin gida yana inno a kai mu ruwan wanka, da Allah kar ka daman. Kika daka mai tsawa gaban shi ya faɗi, kika firgita mijinki, to ki tabbata an ije miki zunubin barayi bula bula guda 70 a cikin fayil ɗinki. Ai mu maza magana mai daɗi ake gaya mana. Alqur'ani cewa yayi wa qul ibadi yaqulu allati hiya ahsan.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ya ce wa qul ibadi, ga yawa bayina, yaqulu allati hiya ahsan. In zaki magana ba hasan ake so ki gaya wa mijinki ba, ahsan wacce tafi kyau kyau ake so ki gaya wa mijinki. Ku daina kiran mazajenku da sunayensu, ku dinga gaya musu maganganu masu daɗi. In ya zo da labari ki gasgata shi. Inna shaytana yanzaghu bainahum, lalle shaydan mai zamiya ne a tsakaninku. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina, lalle shaydan ga dan adam mai bayyana da kiyayya ne gare shi. Ya ku bayan Allah, abu na 10 shine kalimatul hubb. Ki dinga gaya.